نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 22 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan Suratul Qasasi, aya 39, amma a cikin sharhi. Qala ta'ala wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaqqi. Lokacin da Annabi Musa ya kawo saƙo wa Fir'auna, ya nuna masa duk abin da ya dace ya nuna masa. Fir'auna ya kawo ‘yan dalilansa da wasu walankeluwansa da ya sakwarkwata ya basar da mutanen garin suka bi shi, shi kenan sai ya wuce gaba ya girman kai, shi kansa da rundunansa fil ardi bi ghairi alhaqqi, ba tare da wani dalili ba, kamar dai yadda Iblis ya yi girman kai wa kana min al-kafiri. Istakbaru ala ibadillahi, Fir'auna kenan da shi gwamnatin nasa sun yi girman kai wa bayin Allah. Wa samuhum su al'azab, suka ci gaba da ɗanɗana musu mummunan azaba. Laifi biyu kenan, sun ƙi kuma sannan wanda duk ya bi suna neman sai ya kafirta, in ku ba haka ba su ci gaba da ɗanɗana masa wuya. Fir'auna da gwamnatinsa istakbaru ala rusulillah, sun yi girman kai wa manzannin Allah. Tunda idan mutum ya ƙaryata manzo ɗaya, kaman ya ƙaryata duka ne. Wa ma ja'uhum bihi min al-ayati, da abubuwan da manzannin suka zo musu da shi na mu'jizozi. Fakadzabuha, ayoyin kenan ko mu'jizozin suka ƙaryata su. Wa za'amu anna ma hum alaihi a'la minha wa afdalu. Fir'auna da shi tsarin nasa da gwamnatinsa sai suka ɗauka anna ma hum alaihi, tsarin da suke kansa na kama karya na diktatori, a'ala shi ya fi minha daga dokokin Allah, daga tsarin Allah, wa afdal. Don haka sai suka zaɓi nasu suka bar abin da manzonin Allah suka zo da shi. To me ya kai su ga haka? Sun san Allah Allah ne, ƙasa ta Allah ce, manzon nan daga Allah yake, har ga dalilai ya haɗo su da shi. Wa zannu Annahum ilaina la yurja'un. Sun ɗauka su Fir'auna kenan da gwamnatin nasa, su ɗin nan ba masu dawowa ne zuwa ga Allah ba. Wa zannu annahu la yarji'una ilaina kenan. Falidhalika, tunda ba za su koma ga Allah ba, wannan yasa suka ƙeƙashe, suka yi taurin kai, suka ƙibi. Falidhalika tajarra'u, suka rufe idonsu ba kunya. Ka san ko mutum zai maka rashin kunya sai rufe idonsa. In kana yi masa magana ya daina kallon ka, ya dinga danna ma magana. To su ma kazalika. Wa illa, inda ba don haka ba, falau alimu aw dhannu, inda sun sani ko sun tabbatar annahum yurja'una ila Allah, za su koma zuwa ga Allah, lama kana minhum ma kana. Abunda ya kasance daga gare su da bai kasance ba, da ba haka za su yi ba. Wannan ita ce aya ta 39. Aya ta 40, fa akhadnahu wa junudahu. Allah ya ce sai muka kama shi da rundunansa. Aka tattara Fir'auna da ‘yan jama'an nashi da yake tinƙaho da su. Inda mustamarra inaduhum wa bagyuhum, lokacin da taurin kansu ainihin ya ci gaba da zaluncinsu. Fanabaznahum fil yammi, muka watsa su cikin teku suka halaka gaba ɗaya. Mai bin labari, ka dubi labarin Fir'aunan nan har zuwa nan tun samar da Annabi Musa yana jinjiri, a shiga nan, a fita nan, a faɗa wannan, a tsallake, a wuce wannan, a tsallake, yau ga Fir'auna ya halaka. Duk wannan zagaye-zagaye ɗin nasa, a fito ta nan, ya fita ta can, a taso ta nan, ya raɓe da can, a sako irin wannan azaba, ya yi waske ya fice, a ɓallo masa ta nan, yau dai guje-guje ya ƙare. Tsulla-tsulla ta kau. Fir'auna ya shiga hannu da ‘yan tsagerun da ke tare da shi. Irin abu ne in ana mutum nasiha yau ko yaro har manyan ma, wani am kaza da ake fa ba fa ce a shi ma ina yin kaza. Wani kaza din na fa ya kamata abin da zai ce ha to ai baka gane ba ne ba, saboda ai kaza ake yi, kaza ake in an yi kaza ai ka san kaza ne. Gaskiyar magana ba ku da gaskiya. Wannan abu fa ga fa yadda ake bukatan sa. A ai wato ba a kula ba ne, baka gane ba ne ba, bara ya ma ba ta to shi kiran shi gaba. Sai ga mutum Allah yayi wani kazamin faɗuwa. Kuma wani ikon Allah ko sharrin shaiɗan ne, na baya ba sa kallon abin da ya samu na gabansu. Ba a kallo. Amma in ba don haka ba, za ga a cikin mutane wani tsagera ya bayyana maka, ko rasa inda za ku yi da shi. Ku fito ta nan ya fito ta can. Ku taso masa ta nan ya taso muku ta can. Ku zauna ku koma gefe ma ya zo i jangwale ku. Ana nan, ana nan sai ga lokaci guda Allah ya karya shi. Kila ma ba ku sa hannu ba. A ƙarshe ma sai ku dinga tunanin ya kamata a kai masa taimako, wannan mutum bai sani ba, wannan mutum bai kaza ba. Amma maimakon a wa'asto, kawai zaka ga wani ya sake tashi yana cewa dama wancan ɗin ya hana shi ya tashi, yanzu shi da masa taro, lokaci zai zo abin da wancan ya kasa yi shi zai iya yin sa yanzu. Na tabbatar masu shekaru, galiban na abin da nakan ce masu shekaru, wanda ya gwamutse abubuwa, ya gwamutse abubuwa kuma yana kula da abubuwa. Ba ma sai ka riƙe wani mukami can mai girma ba, na jiha ko na anguwa ko na menene, a gidanka ma kakan samu haka, ko a gidanku.
In kuna da babban gida, kuna iya samun irin wannan abun. Wani ya zame muku ƙarfen kafa, wata ran sai ga ya rushe. Shine al'amura a koma ga Allah, Allah ne kankat. A sallama wa Allah duk inda za a juya, ka tabbatar kana kan abun da yake daidai. Amma har dai ba daidai kake ba, mu je zuwa. Kuma kace ba za ka bari ba. Sai a ce muka mu je a ci gaba da zuwa rafi da tudu. Don taran ba zai dawo ba.
Wannan shi ne sakamakon gwagwarmaya da ƙarya da gaskiya.
Eh.
Komai wahala da gaskiya da za ta
Ga za ta yi nasara, ita ƙaryar nan sai ta rushe, sai ta zame. Sai ta zame. Ƙaryar nan wannan haka ƙa'ida take, in dai tsakanin ƙarya da gaskiya za a yi faɗa, za a yi faɗa, amma a ƙarshe ƙarya sai ta rushe. To ni nan ni kuma abun da ke magana, badalan ka tafi kana kallon su Fir'auna, maimakon kana kallon su Hamana, maimakon kana kallon su Ƙaruna, maimakon kana tuno akwai wani mutum shi Ƙuddaru, maimakon kaza, maimakon kaza, duk zuba ido sai ka gan shi tare da kai. Wajen ma tare da kai ɗin, in dai kai babba ne kana hulɗa da jama'a haka kana riƙe da abubuwa, in ma ba ka ba a cikin gidanku kana iya samun irin wannan, sai dai bai kai irin nasu babba ba. Aiki irinsa ne na karyawa, sai dai kila laifinsu ba irin na wancan ne ba. Amma akan samu mutum ya taso shi ba wanda zai gaya masa gaskiya. Kuma abin da ya taso haka za a yi. Ko abin da ta ɗauka dole ko abinata ko ta ɓata da kowa. Ana samu a mace, ana samu a namiji, irin wannan ne. To don haka nan Fir'auna dai ka duba wai irin su Fir'auna, Allah mai iko, fa nabaznahum fil yammi fa akhaznahu wa junudahu. Yan kanzaginsa masu kare shi, masu ce ina wa ake so a kashe, ina ake so a tarwatsa, ina ake so a yi kaza, sun samu shiga, sun samu gwaninta, yau da shi da su aka kaba, fana baznahum fil yammi. Daga nan Allah da kansa yake fanzo, ka duba, kai tunani. Amma ai ba dama ka duba din sai ka san kissan Fir'auna. Sai dan kana da wata kissa kwatankwacinta. Ran da wani abun ya auku a haka, amma wannan sai bai luran gaske. Yau ka duba da yawa ne, ya hana kaza, a shirya kaza ya watse, yau gashi nan ya mutu. Sai a yi aiki. Yasa aka ce idan abu ya taso, ku yi haƙuri. Sai a yi haƙuri kawai. An tashi za a yi kaza wani ya hana, ce to shi kenan a yi haƙuri. Lokaci ne bai yi ba. Amma wallahi in lokaci ya yi za a yi. Ko kana nan ko baka nan za a yi. Don haka Allah ce fanzu. Nazaru itibar. Kaifa kana aqibatu zalimina, ya aqiba azzalumai ta kasance. Menene aqiban ƙarewan azzalumai, ko a ce makoman macuta? Badalan kai jifa da karatun nesa yadda ba zai ma amfani ba, ka dawo da shi kusa. Maimakon ka kai shi nesa. Wa ke cutarka? Abokin kasuwancinka ne? A'a, abokin koyarwarka ne? A'a, abokin mu'amalarka ne? A'a, a ma'aikatar ko ne tsangwame ka? A'a, a harkokin zirga-zirganka ne na gabe ne ɗinka? Duk inda ka duba za ka ga aƙibarsu ba ta yin kyau. Kanat asharral awaqibi, takan kasance mafi munin ƙarshe. Wa akhsaraha aqibatan, mafi taɓewan aqiba. A aqabatha al-uquba, bayanta uquba nan ta taso ad-dunyawiyya al-mustamirra, tunda ai babu musiba a duniya ga kullum baya kake, ka tare ta nan ya rushe, ka tare ta nan ya rushe, kuma ka san ba gaskiya kai ba, ta ko ina neman ka ake.
Almuttasilatu bil uqubati al-ukhrawiyya, kuma jone take da uqubar lahira. Wannan sai wani ya Hausa na yara sukan ce sai ta yi tazarci. Azabar daga ta duniya ana masa azaba duniya, fitina ta kewaye shi a duniya, wuya ta kewaye shi a duniya, sannan ai mutu a haka sai azaba kuma ta zarce, ana zuwa lahira nan kuma dobul za a yi masa. Ya samu rayu azaba ainihin tun daga rayuwar duniya zuwa ta lahira ta zarce masa. Wannan shine aƙiban Fir'auna, kuma shine ƙarshen duk wani azzalumi, duk wani macoci, duk wani ɗan baƙin ciki. Aya ta 41, waja'alnahum a'imma yad'una ila an-nar. Fir'auna da ‘yan kanzaginsa Allah ce mun sanya su shugabanni wa al'ummansu, don dai mulki ya yi mulki, ya dawo na ilan nar. Suna kiran wa'annan mutane da suka yadda da su zuwa ga halaka, don ita ce wuta. Ai, ja'alna Fir'auna wa mala'ahu, mun sanya Fir'auna da jama'ansa min al'a'immati alladhina yuqtada bihim. Mutane ne da ake koyi da su, mutanen banza ke koyi da su. Wa yumsha khalfahum ila daril khizi. Ana bin bayan su zuwa ga gidan kunyata washaqa. Don duk wanda yi wa Allah taurin kai, to ko wannan shi da aƙibarsa. Wa yawmal qiyamati la yunsaru. Gobe kiyama Allah ba zai taimake su ba daga azabar da suke ciki. Tunda za a nemi taimako, za a ci wahala, a ci azaba, a nemi taimako, a nemi agaji. Wa'annan su ne ba a musu ba ka musu agaji. Ya ce duk ɗaya gare ku. Kun haƙura da azabar? A'a, kun kasa haƙuri, kun tsaya kuna kuka. Za su yi kuka, za su yi kuka, za su yi kuka da kansu za su dawo su shiru. Za su yi shiru, za su yi shiru, za su yi shiru kamar haba za su ɓara dole. Ka koma kukan. Haka za su zauna abadan abadun kenan. Sun yi roƙo, ya Allah, a kashe mu, a mayar da mu ƙasa, aka ce ba wannan. Mu zama ƙasa, kamar yadda dabbobi suka zama ƙasa, ce ba wannan. To Allah a ba mu dama, a maishe mu duniya, a ga abin da muka yi, idan mun sake a yi mana, a ce idan ai an gama. Kun ga ko ku nemi agaji ko ku yi shiru duk ɗaya. Ku yi kuka za ku gaji ku yi shiru, ku yi shiru za ku gaji ku koma kuka. Jama'a, duk mai taurin kai fa nan ne makomansa. Allah ka tsare mu. Min al'azabi, min azabillahi. Fahum ad'afu shay'in an daf'ihi an anfusihim. Su kuma gashi tunda me sun fi komai rauni. Fahum ad'afu shay, sun fi komai rauni ma daga kawar da wannan azaba daga kawunansu. Tunda misali idan kaya ya danne ka, ba za ka nemi yadda za ka ture shi ba? Eh? To wannan kaya da ya hau kansu gobe kiyama, amma na azaba ne, ba su iya ture shi daga kansu. Sannan kuma ga mutane na kallo, har 'yan aljanna na kallo. Wane ne ya cuce ni, gashi zan auta. Ba za su iya ture wasu su ba. Su ba su iya ture azaban da kansu, su ture nauyin da ya same su da kansu. Kuma sannan wasu ba za su taimake su ba, ba wanda zai zo ya taimake su. Mutumin da Allah ya kama wa zai taimake shi? Wannan azaban Allah ne ya ɗora ta, wa zai je ce ya ture ta? Wane mutum? Ko baban ku ya yanke hukunci ka je za ka warware? Walaysa lahum min dunillahi min waliyin.
Wa laysa lahum min wali, ba su da wani majibinci. Ba Allah ba, maula wanda ya zama mai gidansu, yayi magana, yayi amfani da matsayinsa. Wala nasirin, babu wani mai taimaka masu. A alaƙan wannan mutumin duk da ice maka zai kai ka aljanna in ka bi shi ba hisabi, babu uquba, ko da ka aikata duk abin da ka aikata, mutumin da ya magariya. In kana da hankali daga yanzu ka janye daga gare shi, ka gyara kayan ka tun ba a je lahira ba. Aljannarsa ka bar masa ita, alal aƙalli, tun daga abin da Allah shi ga abin da zai samu dole azzalumi. Har facewa suka ce ko da ka aikata duk abin da ka aikata, wane in ka bi shi ko ka kyautata masa zai kai ka aljanna, ba hisabi ba hukuma, ce to malam yayi ma ƙarya. Sai dai in wata lahira ce daban, ba wannan ta Allah ba. Na'am.
Wannan masu furta wannan kalmar suna samun ɗimbin magoya baya.
Eh.
Kira ne karanci shi ya sa yawancin su kaɗan.
Eh, ba abun da babu. Na farko dai akwai rashin rabo. Idan mutum bai da rabo ba yadda za ka yi. In ka samu mutane irin haka, za ka kalle su da fiska biyu. Fiska ta farko dai kaddara. In ba kaddara ba, ya za a yi mutumin da ya karanta alƙur'ani ya san wannan, a ce maka shi ma mahaddacin ƙur'ani ne, shi ma ɗan ƙur'ani ne, ya ce maka ya wannan ba in ba wata kaddara ba. Sai ka kalle su da kaddara, ya karanta ƙur'ani ga yadda ya ɗauka, ka karanta ƙur'ani Allah ya taimake ka baka ciki, sai ka ce Allah na gode ma. A matsayinka na Ahlus sunna ka ce Allah na godiya da ka kare min imani na, ban ɗauki wacce tatsuniya ba. Sannan ka zo ka sake dawowa ka kalle su da siffan ainihin, bayan ka kalle su da siffan kaddara, sai ka dawo kuma da siffan taimako. Wanda taimako za ka iya ba su? Ina hanyar da za ka bi ka tsamo su? Wajibi ka yaka. Ba abun ka kalle su ba ka yi musu dariya. Idan ka kalle su ka yi musu dariya, kai ma sai ta shafe ka. Reshe sai ya juye da mujiya. Sai ka dawo ka ƙasƙanta, ka fi su lalacewa. Irin wa'ina an kalle su ba dariya. Sai dai in za ka iya kuka, ka yi kuka a lauma annabi Muhammad aka yi waƙa. Sai dai zai musu haka. Ka gode wa Allah da ba a haɗa da kai ba. Fiska na biyu, sai ka tashi wanne agaji ne za ka ba wa al'umman annabi Muhammadu. Iya wanda suke kusa da kai, ba ka rasa dangi da su, ba ka rasa ‘yan uwa da su, ba ka rasa ƙabila da su, ba ka rasa addini ya haɗa ku, in ma ba ƙabilarka ba ne ba, ba danginka ba ne ba, ai kun haɗu a gidan annabi. Kun haɗu a musulunci, da haka ‘yan uwanka ne a musulunci. Da haka wani irin agaji za ka bayar maimakon ba zagin su ba, ba menene ɗinsu ba, ba yi musu dariya ba, ba karanta abubuwan su ƙarifai, mutum dinga gaya jama'a ana dariya ga wani ma ya ce kaza, wani ma ya ce kaza, wani a wanne agaji za ka ba su? Yadda za a samu saƙo ya ishe su ta hanyar fahimta, ta hanyar lalama, ta hanyar da'awa. In kuma ka duba za ka gansu masu sauƙin da'awa. Tunda ba a je wani nesa da su da yawa ba, iyakacin laifi sai a ce ya koma laifinmu. Tunda na malamai ne, su suka yi laifi ma dashin tsayawa a yi musu mu'amala, a yi musu karatun irin abin da ya shafi kaza. In mutum ɗaya na yi kowa kawai sai dai a koma dinga masa tafi. Kowa ya shiga harkar ya dafa. Don ka kwana ka tashi, ka kwana ka tashi, waɗannan mutane suna da haƙƙi a kanka. Don bar gani ka koma waɗan tudu ka zauna a kai, kai kana da haƙƙi a kansu.
Sun zaki akan ka. Wannan kenan. Aya ta 42, wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana. Su wannan tawaga na Fir'auna, wa atba'nahum la'ana, muka biyo su da tsinuwa a cikin wannan duniya. Don duk lokacin da aka kira Fir'auna da abin da Fir'auna ya aikata da mutanensa, abin da suke wa bayin Allah, sai an ce Allah ya tsine musu, sai kuma an ce amin. Sun cutar da Annabi Musa, sun cutar da bayin Allah. Haƙƙin jirajiran nan kaɗai ya isa mutane. Yau ka duba, ba ko wani labari da ake bazawa ba kwanakin can, labarin ne in ka bi shi ka tabbatar ba amfani. Idan baka sani ba, ba abun nan haka zaka ji ya gitto wata ran ko sai ka ga kana buƙatar misali da shi. Cewar an kama wasu nan take, mace ta aihu a wani ɗaya, aka ebi ƴaƴan nata aka zuba wa karnuka a gaban ta, karnuka suka ci ƴaƴan. Kaga wannan mai raba shi da irin wancan lokaci. Kila wancan ma na wancan lokacin a ce kashewa ake, ana kashe jinjirin lokaci guda. Wannan kwaɗan jinjirin za a bayar, jinjirin na ji kare ya kama kafan ya ci kayau kayau har ya kai kan ciki. Kuma ga musulmai na ci, musulmai na nan, kowa ya riƙe hannunsa. Wannan in dai ta tabbata irin wannan labari, ai kaga ya isa Allah ya ɗoro mana musibun da ba mu san adadin su ba. Za mu ce Allah ma ya mana afuwa, bai kama mu da abun da wannan ya aku ba, tunda duk muna da ƴaƴan Adamu aka yi haka. Ƴaƴan Adamu aka yi haka. Dan yanzu ana magana yana gashi jinjiri, zaga ko ana cizon yatsa. Ya kai jinjiri, to ana yi a zamanin ka. Mai kai. Da haka nan muka biyo su da la'ana a wannan duniya. Ai atba wa atba'nahum ziyada fi uqubatihim. Mun biyo su da wani daɗi a uquban nasu, wa khizyihim fi dunya la'anatan yal'anuna. La'anta, ana la'anta su da shi. Sun yi baƙin jini. Duk wani mutumin kirki a duniya na roƙon Allah kada ya kai waɗannan mutane aljanna. Shine ma'anar la'anta. Ana Allah ka kora su daga rahamarka. Sun ci mutuncin bayin Allah. Kada ka ba su rahamarka. Shine ma'anar tsinuwa. Walahum indal khalqi sana alqabi. Suna da mummunan yabo a wurin ‘yan adam. Ana yaba masu wurin sharri. Wal maqatu, da ƙiyayya da baƙin jini. Wa dhammu, da zargi. Sun mutu suna ɗauke da wannan zargi, suna ɗauke da wannan baƙin jini. Don ko abu aka faɗi ana kiran Fir'auna, ko baka san abun da yi ba, kawai zaka ji sunan. Ko mutum da aka ce irin tsagerun nan, wani ya sa wa sunan ɗansa Fir'auna, ai mamaki ake. Firme Fir'auna. Shi tsaba saboda shi tsagera ne, tare da asalin sunan ma ba muni yake da sunan sarauta ne. To amma yanzu mutum ya haifi ɗansa ya ce masa shi sunan shi Fir'auna. Kai, duk barikin da ake zaune a cikin barikin, ina ga tsagerancin bai kai abin ga haka ba dai, sai an daina, sai an dinga yin da yan ƙanana ƙananan maganganu a kan shi. Wa hadha amrun mushahadun. Wannan abu ne ganan ne. Fahum a'immatul mal'unina. Su Fir'auna shugabanni ne wa'anda ake tsinewa fi duniya. Wa muqaddima fi dunya wa muqaddamatuhum, da farkon su da makomansu. Wa yawmal qiyamati, ainihin a ranar alkiyama, hum minal maqbuhina, suna daga cikin wa'anda ake nesatawa daga rahama. An ce qabbahu Allah, ma'ana Allah ya nesata shi daga rahama, ba ma'ana Allah ya munana shi ba, sai dai an ɗauki munanawa a nesata mutum daga rahama, ai iyakacin ƙarshen muni kenan, ba muni na fiska ba.
Almubu'adina, wanda ake nesa tasu daga rahamar Allah. Almustaqdhirati af'alihim, masu ƙazantattun ayyuka wanda ana kyaman irin abun da suka aikata. Allazi nashtama alaihim maqatullahi, wanda ƙiyayyar Allah ta taru a kansu. Wa maqatu khalqihi, halittu na ƙinsu. Wa maqatu anfusihim, su ma karan kansu suna masu ƙin ayyukansu. Tunda gobe kiyama idan mutum ya ga aikin da ya aikata ya sabbaba masa abun da ya sabbaba masa, zai ƙi kansa. Ko kuma abin nan, ai akwai rai da ake magana, al'amaratu bisu. Rai duk abin da mutum ya aikata ransa muguwa ita ta shirya masa, al'amaratu bisu. Gobe kiyama mutum zai yi kuka da ransa, ransa za ta yi kuka da shi. In an koma a amalul qulubi, mafi wanda ya fi ƙinka duk a duniya, maƙiyin da ya fi ƙinka a duniya, ranka da take cikin zuci, take cikin ƙirjinka ko take cikin jikinka. Ita za ta sawwala maka, ita za ta sauƙaƙa maka, ita ce za ta ja ka, ita ce za ta sauƙaƙa maka abubuwan. Al'ammaratu bisu. Saboda haka nan ne sai an bi an dirtse ta, an take ta, don tana son ta huta, tana son ta ji daɗi. Yanzu hatta zaman nan idan baka fi ƙarfin ranka ba, ba za ka iya zauna ba. Za a kabbara sallah, idan ba ka fi ƙarfin ranka al'ammaratu bisu'i ba, to malam sai ka ga ran nan ko dai ta sa ka fice ko ka ji ka gaji. Kai yanzu kafin ka ce komai ba abin nan, rai al'ammaratu bisu'i, kana iya kana cikin masallaci ka amma ranka ta hana maka sallah. In ba rai al'amartu bisu ba, a ce maka ana sallah ga inda ake karatu, sai ka ɗauka wani wurin ka fara karatu, kuma kai malami ne. Mun yi mutane a nan masallacin ɗin wanda idan ana tahajjudi, sun yi tahajjudi a nan ko sun yi itikafi ana, ina ga ta kai sun fi shekara 3 ko 4 suna itikafi ne, suna yin itikafi ya kai 3 ko 4. In dai aka ce maka Ramadana ta danno, sun dawo cikin masallaci kenan. Amma idan ana tsaye ana sallah, sai ya ɗauko da la'ili fara karatu. Wato maza Allah sabaki. To wannan fa ana tare, ana tafiya tare, amma shi ga irin tunaninsa. Duk da irin wani na tare ne, duk ta inda za ka bullo ka ce to wannan me ya shi, wannan ya ce ba wani abu ne kawai, annafsu al'amaratu bisu. Da dama mutum kan ɗauki kansa malami, wa huwa aghfalun nasi bil ilmi. To menene tunda dai baka buƙata, shin wai wannan tahajjudi dole ne? Sai ka tashi ka tafi gida, ka je ka zauna kai karatunka. Wannan maka fata Allah ya karɓa. Au, in ma misalin kai ba za ka iya yin itikafi a nan ba, ba za ka iya zama a nan ba, ba a ce ɗan nan ne kawai ɗan aljanna ba, sauran masallatai masu itikafi su ma aljanna za su. Sai ka kwashi kayanka ka koma can ta inda ba a ma tahajjudi. In ana ma tahajjudin, in ka ga dama ka shiga, in ka ga dama ka nemi wuri kai kwanciyarka. Kana iya ka koma can ka yi tahajjudin ka, me matsala? Yadda ka tafi ka bar wayannan su sun hana kansu tsayawa, sun tsaya sun dage, yi masu fata Allah ya ba ku aljanna. Ni ma ku yi min du'a'i, ba zan iya irin naku ba, ba zan irin naku ba, an ni ma ku yi min fata Allah ya bani aljanna. Sai ce Allah ya baka aljanna, mama Allah ya ba mu aljanna. A je a fafata. Amma ba za ka zauna da mutane ba da wata fiska, da wata siffa.
In ba sharrin nafsu, nafsu ne al'amaratu bisu'i mai wannan alakan zuwa da abun ne. Saboda haka nan gobe kiyama mutum zai yi faɗa da wannan rai nasa al'amaratu bisu. Ita ce idan wa'azi yayi wa'azi, tarbiyya ta kai tarbiyya, nuna mata laifi ya kai nuna mata laifi, ƙarshe sai ta koma lawama. Shine zaka ga lokacin mutane sun fara haya haya, kai tsakani da Allah mun lalace, tsakani da Allah mun lalace, tsakani da Allah mun kasa kaza, tsakani ga wa'annan kaza suke, ga wa'annan kaza suke. Kai a ƙarshe ma mutum zai fara to ni wallahi ni ne nafi kowa lalace. Za ga mutum yana kuka. Shi to ga shi fa ya fa shi fa laifinsa ba irin na mutane ne ba, shi fa duk yadda ke ɗauka, shi fa shi ya san kansa yana kuka, ya kai martaban allawama. Wannan daga nan idan ya juye ya sake juye ya tsike, zai koma mutuma'in. To idan ta ce mai shiga aljanna. To ba wancan duk wanda ya bar ransa ya mutu tana amararsa zai yi kiyayya da ita, ita ba ta son shi, shi ma baya son ta. Kamar yadda Allah baya son shi, mutanen kirki ba sa ƙaunarsa, ransa ma ba ta ƙaunarsa. Shine dalilin wannan. Ma kawo magana ishtama alaihim maqatullahi awwalan wa maqatu khalqihi wa maqatu anfusihim. Na'am. A shi na waje ai. Wannan rai al'amaratu bisu'i ai kusan mataimake shi ce. Eh? Wane irin hankali? A ina kai dai kawai. Kamar misalin ne a ce maka farar ɗaya ma tambaya a ce maka me bambancin filan nan da filan nan. Kaga ga mai hankali ba zai iya ba da amsa ba. Amma wanda bai da hankali zai ce wannan tafi. Ce da me? Ce tana da akwati can ma akwai. Amma mai hankali wanda ya san ilimi an ce me bambancin filan nan da wacce fila in ya kalla ce ka. Ko ba zai ce daidai suke ba. To haka rai take da Iblis. Ba za ka iya cewa ga wanda fi haɗari ba. Illa kawai in tarihi za ka ɗauka can ka ce kai ka fatuna Iblis ya yi faɗa har da Adamu. To amma in an zube kayan aikin sharroran kowa khatar ne. Da rai ba ita kaɗai ce ba, da duniya, da hawa, sai ogan Iblis. Wannan uku su ne ‘yan fashi a addini, su ne ‘yan kidnapping a addini. Dukkansu kowanne tim nasu ya sha alwashin ba za ka aljanna ba, ko suna tare da kai. Dole ka koma ka yi wa kowanne karatun daban, ka yi wa ran nan karatu na daban, ka yi wa Iblis ɗin nan karatu na daban yadda ke shiga mutane, ka yi wa hawan nan ma a ina take, me alakanta, a wanne wuri take, ya take aiki, har ka san ma akwai wani abu hawa da ke juya ka, kila ma yana juya ka ba ka sani ba. Sannan akwai duniya. Dukkan waɗannan suna neman ka da ba za ka je aljanna ba. Hatta idan faɗa ya zo ƙarshe za ka mutu, to a lokacin nan fa za su haɗu a kanka. Tim ɗin shaiɗan za su zo, tim ɗin rai, tim ɗin duniya, tim ɗin hawa, sai sun ga baka cika da imani ba. Aiki ne mai tsawo, wannan muna da shi a amalul qulub. Muna da bukatan a amalul qulubi sama da yadda muke da bukatan a amalul jawarihi. Tunda menene idan ayyukan zukata suka yi kyau, to na gaɓaɓuwa za su kyau. Amma in ayyukan gaɓaɓuwa suka yi kyau, na zuciya ba su kyau ba, ba mutum bai da komai ba a je masa, ba a ma yi masa rijista ba tukun. Hadda za a kalli makin ɗinsa ya yi kyau ko bai kyau ba. Haka bai ke guda biyu, ayyukan zuciya, ayyukan gaɓaɓuwa. To sai ayyukan zuciya sun yi kyau ake ɗora na gaɓaɓuwa a kai, kuma ba za ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya ba.
In ɗaya ya yawa ya fi ɗaya, nan ma abu ba zai tafi daidai ba. Yadda ka san irin ruwan jiki ne, sai sun yi daidai tukuna abubuwa za su dinga tafiya. Da zarar ɗaya zarce ɗaya, rashin lafiya ta kama mutum, amma na ma'anawi. Dole sai sun yi daidai sannan jirgin mutum zai dinga ɗan tafiya. Aya ta 43, walaqad ataina Musa alkitaba. Allah ya ce tabbas mun ba Musa littafi, wa huwa Tauratu. Min ba'di ma ahlakna alquruna al'ula, bayan da mun halakar da al'umman farko. Alladhina kana khatimatuhum fil hilaki al'am fir'auna wa junudahu. Ce tabbas mun halaka al'ummu arnakun farko daban-daban, tsageru tsageru, iri-iri an halakar. Alladhina kana khatibatuhum, cikaton al'ummun na ƙarshen kangararrun, fil hilaki al'am fir'aun wa junudahu. Wa hadha, wannan tunda fir'auna dai ƙarshen halakarwa, yana nuna mana dalilun ala annahu ba'da nuzuli taurati, bayan saukar da Taurata, in qata al-hilakul am, halakarwa na gaba ɗaya ya yanke. Sai dai halaka jama'a, sai dai halaka ɗaiɗaiku, sai dai a ɗoro masifa, sai dai annoba, sai dai wane ne. Amma a ce maka gari, jama'a, gwamnati irin wannan gaba ɗaya, da sarkin da sojojin da dakarun da jama'ar da wane ne, a yi musu murus, daga kan Fir'auna haka za. Yanzu sai dai halakarwa kaɗan kaɗan. Gashi nan ke ce wa hadha dalilun ala annahu ba'da nuzuli taurati in qata al hilakul am. Kaga akwai hilakul khas, akwai halakarwa na gefe, amma na gaba ɗaya ya tsaya. Wa shuri'a jihadul kuffar bisai, nan aka tsara aka yi umarnin jihadin kafirai da takobi, ko a ce jihadin kafirai da makami. Basaira linnas, masu fahimtarwa ainihin wa'incan al'umman ga mutane, nuna masu ga aƙibar kaza, wanda ya taurin kai ga yadda ya kwashe, wanda ya da'a ga yadda aka yi da shi. Ai kitabullahi allazi anzalahu ala Musa, Taurata ba da littafin Allah ne wa'innan ayoyin wanda Allah ta'ala ya saukar da su akan Annabi Musa. Fihi basairu linnas, ciki akwai fahimtarwa ga mutane. Ai umurun yubsiruna biha, abubuwa ne da ake gani ta dalilin su, ma yanfa'uhum, za su dinga ganin abubuwa ta wa'annan abubuwan da suka samu Fir'auna, abubuwan da yanfa'uhum zai amfane su, wa ma yadurruhum. Sun ga da'a yadda ta amfani masu ita, sun ga taurin kai yadda ya cutar da masu taurin kan. Fataqumul hujjatu ala al'asi, da wannan dalili ke tabbata akan mai sabo. Wa yantafi'u biha al-mu'minu, mu'mini yayi amfani da wayannan ayoyi. In kaga abun da ya samu na gabanka, na gabanka ya ishe ka wa'azi, ko dai ka wa'astu da shi ko kai a wa'astu da kai. Fatakunu rahmatan fi haqqihi, wannan wanda ya ga abun da ya samu wa'ancan ya bari bai bi ba, zai zama rahama a haƙƙinsa. Wa hidayatan lahu, ayoyin da ila siratal mustaqim. Wa lihadha qala wa hudan. Can bayan ce basaira linnasi, ku basaira, bayan basaira wannan fahimtarwa ya zama wa hudan shiriya, wato tarbiya li ulil albab. Wa rahama, zai zama jinƙai, la'allahum yatadhakkarun. Zai yi mutane sakamakon wannan tarihi, mutumin da ya karanta shi don neman fa'ida, to zai shirya, zuciyarsa za ta karyo, tunaninsa zai jawo, zai koma ya duba abun da ya fi cancanta. Aya ta 43.
Walamma qassa Allahu ala rasulihi ma qassa min hadhihi al-akhbar al-ghaibiyya. An dawo kanmu kenan. Mu al'umma wancan ma mu ne ake magana da mu. To bayan nan ma sai aka tsinkayar da mu akan kuma abun da ake gaya mana din. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya labarta wa manzonsa abubuwan da ya labarta na wannan labari na gaibi. Tunda labari ne na ɓoye, labarin Fir'auna, annabi na Makka. Annabi bai karance karance, annabi babu rediyo, babu kaza. Saboda haka nan sai ga annabi yana ba da labarin wani tsarin gwamnati da aka yi da shugaban gwamnatin da abubuwan da suka gudana a zamanin ɗin. Bai yi karatu ba, hasali ma bai iya karatu da rubutu ba, yana ba sai gashi an ba shi labarin tsab abun da ya gudana, kuma ya riƙe shi daidai yadda aka faɗi. Ga maƙiyan duniya sun kalla su ci gyara, ‘yan nagari. ‘Yan naƙadi. Ko littafi aka rubuta, in ya kalli littafin sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, ka gana an yi kuskure. Duk ɗan naƙadi Ƙur'ani ya gagare shi naƙadi. Wane mutum? Ka yi naƙadi. Allah ku bai tozarta ka ba. Har yanzu ma ka tozarta da tozartan da ka tozarta. Amma wannan Alƙur'ani gashi annabi kana ana son a karya annabi, ana son a nuna kuskuren annabi, amma babu wani ɗan naƙadi a duniya ko arne ko ta wanda ƙungiya ya fito ya ce yana naƙadin Ƙur'ani ga kuskure, babu. Kuma ka duba inda ba da labarin da ka yi ba da labari. Ga abin da ke aukuwa a Masar, ga lokacin da aka haifi Annabi Musa, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga ya zauna a lokaci kaza, ya tashi daga nan ya lokaci, ya je lokaci kaza, ya zo ga abun da Allah ya gaya masa, ya zo ya samu Fir'auna kaza, Fir'auna ya maida, wannan ya maida, ha ƙarshe aka halaka Fir'auna. Kaga ɗan nakadi zai ce, ah, ba haka ne ba, yadda aka yi kaza aka ce, kai magana. Ɗan nakadi. Kaga nan Allah ya ba da labari wa Annabi Muhammadu abin da ya ba shi labari na labarai wanda labarin gaibi ne. Nabbahal ibada, shikenan nan Allah sai ya faɗakar da bayi ala anna hadha al-khabar, wannan labari, anna hadha khabaru. Hey. Wato ayoyin can da aka karanta bayan Allah sai ba da labari cewar wannan fa labari ne ilahiyyun mahadun, labari ne daga Allah, tsantsan maganan Allah ce, ba kalma ɗaya ta Annabi Muhammad, ba yadda za a iya san wannan, faɗa masa aka yi. Laisa lirrasuli tariqun ila ilmihi, babu hanya ga manzon Allah zuwa ga sanin labarin nan na haihuwan Annabi Musa da abin da aka yi kafinsa da har zuwa halakan Fir'auna, illa min jihatil wahyi. Wato ko da cewa aka ce me isa ka gaskata Qur'ani maganan Allah ne, ce eh, saboda ainihin Annabi Muhammad ya ba da labarin da bai san shi ba. Wannan ya nuna min ainihin, ko kuma ana misali ana magana me hujja Annabi Muhammadu gaskiya ne, sai ka ce Alqur'ani, kuma ka tsaya kai shiru daga nan. Ya Qur'ani zai zama hujja ce yi ya ba da labarin abun da bai san shi ba, kuma abun aka tadda shi aka yi. Ba yadda za a yi annabi iya ba da wannan labarin da ya gudana yadda aka yi idan ba faɗa masa aka yi ba. Kuma wa zai faɗa masa? Duk duniya an duba wa ya faɗa masa? Babu. Bai da malami, bai je makaranta ba, bai je laburare ba, bai iya kaza ba. Wannan ya nuna Allah ya faɗa masa. Wannan ya tabbatar mana Annabi Muhammadu annabi ne da gaske. Ko a lahira aka tambaye ka, ko mala'iku suka kewaye ka, menene za ka ce akan Annabi Muhammad, akan Muhammadu? Ka ce Rasulullah, manzon Allah ne.
To ko za ka yi mana bayanin hujja da ka gani ka yadda shi manzo Allah ne? Sai ƙwarai. Alqur'ani. Ga kissan nan ta annabi kaza, ka ɗauka kai musu bayani dalla dalla, kuma ka dage. Ko mala'ika ne. Abin da za ka tsaya ka gaya masa kenan. Hi isa ya kamata ku tsaya ku fahimci labarin da kyau. Ba wai hira ne ake yi ba, ka ji shi sama-sama, ka riƙe wani wurin, ba ka riƙe wani wurin ba. A'a, ka tsaya ka san yadda tun faruwar labarin nan zuwa inda labarin nan ya ƙare, ka tsaya ka yi tadabburi a kai shi. Zai maka amfani a duniya, zai maka amfani a lahira, zai maka amfani a rayuwarka. In ka kula da abin da ke gudana wannan kisan nan, zai maka amfani a lahira a makomanka. Tunda kowa ya sa akwai tambayar kabari, kuma wa ya sa abin da za a tambayi mutum. Tabbas zai akwai tambaya akan aƙida, akwai tambaya akan mu'amala, akwai tambayoyi akan addini. Za a tambaye ka kan Allah, za a tambaye ka kan manzon Allah. Kaga tambayar nan baka san ta ina za ta bullo ba, ya kamata kana riƙe da dalilai kafin ka je lahira. In ku ba haka ba, sai dai ka ce ni annabi Muhammadu gaskiya ne, ina hujja? Ka ce na ji mutane na faɗi, ni ma na yadda. To ka kuwa irin kamar yadda Bahaushe ka zama kamar ra'aitan nas, ka san ko baka da gidan haka ne. Ya kamata duk abin da ka faɗi kana da dalili da shi, ka yadda da abin da ka gane. Qur'ani ya nuna mana. ولهذا قال, saboda wannan ne ce wa ma kunta bi janibil garbi. Ya Rasulullahi, ba ka gefen yammacin dutsen nan ko bishiyar nan. Lokacin da abin da ke aukuwa, ai annabi bai ma zo duniya ba. Ko da ina duniya, shi ina Makka, kuma abin da ya aukuwa can cikin rukukin daji kaza ne. Ai bi janibi toril garbi, gefen dutse ta yamma. Waqata qada ila li Musa al-amra, lokacin da yanke lamari na umarni da aka yi wa Annabi Musa. Baka wurin, baka ma duniya. Wa ma kunta min ash-shahidina, baka cikin halattattu a wurin. Kai irin wannan lamari ma in abun kana wurin ya akwai, sai dai ka riƙe abun da ka riƙe. Ba kowa za a yi abu a gabansa ya riƙe abun daga farko har ƙarshe ba, ba kowa ne ba. Sai wanda yake da horo akan haka. Shi ma wannan ya ɗauko labarin, wancan ya ɗauko labarin. In an tara labaran kila sai an sake rubuta wani labari a tsakaninsu, za a ce ga miƙaƙƙen labari a ciki. Ala zalika hatta yuqalu, har a ce innahu wasala ilayka min hadha tariq. Ya zo maka ta wannan hanya. A ce a to ai abun da aka yi a garin ku ne, shi sa ka ba da labari, ba ka nan. To ai baka halarta ba, baka cikin mutanen da so ba a kira ka a wannan zamanin aka ɗauko ka aka kawo ka ka ga abun da ya gudana ba. Ka zo ka ba da wannan labari, babu inda ka samu wannan labari sai dai daga Allah. Wannan ya tabbatar mana kai manzon Allah ne. Ko kuma mabiya annabi da ku tabbatar shi manzon Allah ne, ba yadda za a yi wannan labari ya auku haka da ka. Aya ta 45. Walakinna an sha'ana qurunan fatatawala alaihim al'umr. Sai dai mu mun kafa al'ummu, mun taso da al'ummu daban-daban, rayuwa ta tsawo, fatatawala al'umru alaihim, aka samu dogon zamani a kansu. Wannan su zo su kare, wancan su zo su kare. Kamar yadda Ramadanan bara ya kare, ba shi ba labarinsa, wannan ma na yau saura kaɗan. Domin kila rana ita muna nan tsaye-tsaye, kowa kawai mai baƙin ciki na baƙin ciki. To yanzu wannan abu ga nan ya kare, ko baɗi kuma, ko yaya kuma, ko kuma yaya kuma. Wasu kuma daga cikinmu ba ma za su kai ba. A wannan Ramadan ɗin za a wuce. Ba su da wani Ramadana da aka ɗebo musu, ita ce ƙarshe. Ita ce ƙarshe. Ya yi mai magana? Bana ba zai ƙarasa ba. Zai yiwu ya ƙarasa.
Saboda haka nan hisa ake so, malam, kana da yau, amma gobe ba taka bace ba. Me yake nufi? Ka tsaya kai abin da ya cancanta yau, kila ba za ka kai gobe ba. Kada ka ce Allah ya kai mu gobe. Yau nawa? 22. Za a shiga da uku. To shi kenan ne sai da uku. Kila ranar nan ba za ta faɗi da kai ba. Sau nawa? Fandarasal ilmu. Ilimi ya rushe, ilimi ya tsofe, ilimi ya baje. Wa nusiyat ayatuhu, aka manta ayoyi. Fa bi'ithanuka fa ba'athnaka fi waqtin ishtadda alhajatu ilayka. Ya Rasulullahi kenan. Mun aiko ka a cikin wani lokaci da buƙata take da tsanani zuwa gare ka, ake da tsananin buƙata zuwa gare ka. Ishtadda alhajatu, buƙata ta yi tsanani zuwa ga samunka. Wa ila ma allamnaka, kuma ana da tsananin bukatan abun da muka koya maka. Mutane suna da tsananin bukatan manzo, sannan suna da bukatan tarbiyyar wannan manzon. Wa auhayna ilaika, shine muka turo maka da wannan. Wa ma kunta thawiyan, ay muqiman fi ali Madayana, baka zaune a can garin Madayana. Ka duba yadda ya ba da labarin cibiyar wurin kiwon nan nasu, bauruwan nasu, da yadda ya koma ya zauna a wannan gidan bawan Allah, da yadda abubuwa suka gudana har ta gama ya taso yanzu yana tunanin za shi garin gida. Ba ka wurin, gashi kuma kana ba su labari an yi haka. Hatta gidan ma bai san abin da ya samu Annabi Musa a hanya ba. Ta can mai Madina ai da ya sallame su, ya ce ku sauka lafiya, ku je. To a hanya sai ga abin da ya samu Annabi Musa. Shi kuma Annabi Muhammadu bai baya na aka ba shi labari. To da ita fa a hanya fa ya samu matsala kaza, ga yadda aka yi, ga yadda aka hayye zo ya karɓi wai ba ka wurin. In ka duba Annabi baya wurin. Wannan na daga cikin abubuwan da ke tabbatar da Annabi Muhammadu annabi ne da gaske, jakadan Allah ne da gaske. Wa'annan maganganu da wa'annan labarai ba yadda za a yi mutum ya san su da kansa. Fi ali Madayana tatlu alaihim ayatina, gashi kana karanta musu dokokinmu tiryan tiryan ga yadda aka yi. Babu wani ɗan naƙadi da zai iya kawo, sai kawo naƙadi a ciki. Ai tu'allimuhum wa tata'allamu minhum, ainihin tu'allimuhum wanda kana sanar da su, wa tata'allamu minhum, kana koya daga gare su, baka wurin ɗin. Hatta akhbarta bima akhbarta, har gashi ka ba da labarin abun da ka ba da labari min sha'ani Musa fi Madayana. Walakinna kunna mursilin, mun kasance mu ne masu aiko maka da wannan labarin. Ai walakinna zalikal khabara, sai dai wannan labari da Annabi Muhammad ya bayar, allazi ji'ta bihi, wanda ka zo da shi an Musa, atharun min athari irsalina. Kan gan shi gurbi ne daga cikin gurabun aikowanmu iyaka. Wannan yana daga hujjojin da za a ce lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa wahayun la bi sabilin laka, ba ka da hanya da shi ila ilmihi biduni irsalina, in ba mu muka turo maka ba. Aya ta 46. Wa ma kunta bi janibi turi, kaman yadda baka Madayana, baka kasance a gefen dutsen ba. Idna daina, lokacin da muka kira, gashi yana cewa lokacin da ya zo wurin sai iji kawai an kira shi ya Musa. To ya Rasulullah, ina ka sani ka san wannan magana? Ce Allah ya faɗa min yadda aka yi, bana wurin. Na daina Musa wa amarnahu, muka umurce shi an ya'tiyal qauma zalimin, ya ishe mutanen nan azzalumai ya same su, wa yuballighahum risalatana, ya isan musu da saƙonmu, Wa yuriyahum min ayatina, ya nuna masu mu'jizozin mu, irin su sanda da hannu, wa ajaibina ma qasasna alaika, abinda muka labarta maka. In an tattaro labarin gaba ɗaya, wal maqasudu, abinda ake nufi a dunkule, annal majiriyati allati jarat, abubuwan nan masu gudanawa wanda suka gudana. Sai ka san abin da yawa tun daga aihuwar Annabi Musa, rikici da aka yi tsakanin rainansa, yadda ya shiga gidan Fir'auna, da yadda aka yi aka mayar da shi wurin mamansa, da yadda ya gudana ya zauna a gidan Fir'auna, da abubuwan da ya haifar, da mushkilansa da mutanen gari, da mushkilansa da su banu Isra'ila, da hijirar da yi, da ai dukan ka tara wannan suna ke ce almajiriyatu. Me za a kira su da Hausa? Abubuwan da suka gudana, allati jarat li Musa, wanda suka gudana alaihi salatu wassalam. Don ko Annabi Musa yanzu aka ce zo ka ba da labarin yadda aka yi a rayuwarka gaba ɗaya, ina ga zai bashi wahala. In kuma ba haka ba, kana ganin zai iya faɗi, sai mu tambaye ka yaushe ne a tambayi Adamu ya aka yi aka gina masallacin nan. Adamu ba za ka iya ba, ba zai yi ba. Sai kai ka dai tambayi wani magana, in dai in gaya maka yadda aka yi ne, to wallahi ban iyawa, ni ma ban iyawa. Na san dai sai dai ce ko za ka iya tuna yadda aka yi? Eh, zan iya tuna abin da na tuna. Amma yadda aka yi ginin nan har aka ƙare ya kawo haka, ba zan iya ba da labari ba. Ba zan iya ba. Akwai wani lokaci can na shiga asibiti, na bar ƙasa na hau sama, da na ga ginin da aka yi, na ce kai, ya aka yi muka yi wannan gini? Wallahi malam, yadda ka san ba da ni aka zuba kankaran nan ba, yadda ka san cewa nake cewa ku je ku ginin nan. Kuma cikin nan ban ga wata fila ba face mu muka zuba ta. Ban ga wani ɗakin da aka yi ba da ban yi aiki a ko ina ba. Na yi aikin birkila a ciki, na yi aikin ɗaukowa in kawo, na zauna a wurin inji, na zuba ruwa, na kwashi kaza. Amma da na je daga ginin a sama, na ga yadda aka yi ginin, na kalla, na shiga, na da ce a zuciya, na ce ya aka yi wannan gini? To shin zan iya yin bayani? Ba zan iya ba. To amma ka dubi fa tsakanin annabi ya ɗauko labarin Annabi Musa da yana magana tiriyan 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 tiriyan, ga makiya Allah na duniya suna ji, ba wanda iya cin gyaran sa na wani ba ciki. Wayan nuna kai wanda ya aikin ne ya bashi labari. Mai aikin ne ya bashi labari. Don haka jakada ne. Jarar da Musa fi hadhihi al-amakin aw innan wurare. Faqasastaha, gashi ka faɗe su kama hiya, kaman yadda suke. Ya ba da labarin yadda aka yi. Idan kana neman labari, kana neman gaskiya, malam koma Qur'ani. Qur'ani ne kaɗai gaskiya. Duk sauran wani abu da aka rubuta, wani abu da aka tara, mala akwai shakka cikinsa. Kana ɗaga shi kuma ana fara kaza, za ga akwai kokanto. Amma ban da Alƙur'ani. Aya ka ce kitabu la raiba fihi, zalikal kitab la raiba fihi. Sai isa wani an ya kan wannan kalban musulunta suka ce in ya inganta. Kitabu la raiba fihi, ayyu kitabin la raiba fihi. Ya za a samu littafin da babu shakka? Arnan nan ko ya ɗauka, ya shiga, ya dawo, ya haɗa, ya duba, yayi shekaru ina karanta, ce kai gaskiya ne. To waye yi shi? Insha Allah. To gashi ka ba da labarai, qasastaha kama hiya min ghairi ziyadatin wala naqasin, la yakhlu min ahadin amrayni. Ani wannan abu ba la yakhlu min ahadi amrayni, bai fita daga ɗayan biyu, la budda dai ɗaya biyu. Imma an takuna hadartaha, ko dai abun nan an yi a gabanka ne, wa shahattaha, aw zahabta ila mahalliha, ko ka je wuraren, Fata'allamtaha min ahliha. Wannan abu duk babu. Fahina idin kada la yadullu zalika. Wannan bai nuna ma ala annaka rasulullahi. Ka an yi a gabanka ko ka je wurin ne, wannan zai bai nuna kai manzon Allah ne, tunda da kai aka yi. Idh al-umuru allati yukhbaru biha an shahadatin wa dirasatin. Abubuwan da ake ba da labari, abun da aka gani ne ko aka karanta, bil umuril mushtarikati ghayr al muhtassa, abubuwan da aka yi hadaka bil anbiya'i. Walakin hadha qad ulima, an san wannan, wato yuqina, an tabbatar da annahu ma kana, ba ai haka ba, bai je ba, wa ma sara. Fa awliya'uka wa ada'uka, masoyanka ya Rasulallahi da maƙiyanka, ya alamuna adama zalika, sun san baka wurin, sun san baka je wurin ba. Da mai son ka da mai ƙin ka duk an haɗu sun san baka je wurin ba. Fata'ayyana al'amru Thani, na biyu ko ya tabbata, wa huwa anna hadha ja'aka min qibalillahi, wannan ya zo maka ne daga Allah ainihin, wa wahayuhu wa irsalihi. Fa thabata bid dalil qata'i, ya tabbata ta hujja yankakkiya, sihhatu risalatika wa rahmatullahi bika li ibadi, da rahamar Allah gare ka gabayi. ولهذا قال ولكن ko rahmatan min rabbika, wani jinƙai ne daga Ubangijinka, litunzira qauman, don ka gargaɗi mutane, ma atahum min nadhirin min qablika. Larabawa ainihin wani mai gargaɗi bai zo ba kafin Annabi Muhammadu. Ai al-arab wa Quraish, fa inna risalata indahum, saƙo a wurinsu na annabi, la tu'rafu, ba su san shi ba waƙata irsalin rasuli wa qablahu, da kafinsa, bi azmanin mutatawila, rabonsu da manzanni tun zamanin Isma'ilu. La'allahum yatadhakkaru. Tafsilul khabari, ainihin bayanin yadda aka yi, kila tunanu fa yaf'alunahu. Washarru, ainihin sharri in an yi ba, fa yatrukunahu.
Sannan wajen tafsirin can sai.
Khairi, tafsilul khairi, khabari na ce ko tafsilul khairi, bayanin alheri, fa yaf'alunahu, ya mafi daɗi. Washarra fa yatrukunahu. Fa idza kunta bi hadhihi almanzila, idan kana wannan matsayi, kana alwajibu alaihim almubadara, ya zama dole ma larabawa su yi maza maza ilal imani bika wa shukri hadhihi ni'ma allati la yuqadaru qadaruha, ba a kiyasta girman wannan ni'iman, wala yudraku shukruha, ba a iya godiya ma gare ta. Wannan kyauta ta Allah ta fi ƙarfin godiya. Wa inzaruhu, da gargaɗin sa lil arab, la yanfi an yakuna mursalan ay li ghairihim, cewar ya zo iwa larabawa gargaɗi ya sanar da su, bai kore ya zama an aiko shi ga sauran jama'a ma. Don kada wani amfani da wannan shi, a to ai wannan don la'allahum yatadhakkaruna, ku yana wa Laraba bayani don su gane, don su yi kaza, su san alheri su aikata shi, su san sharri su bar shi. Bai tsayawa ga larabawa kawai, cewar an turo shi ga wa larabawa ka bai tsayawa akan larabawa kadai, zai haɗa wasun su ma. Indarhu lil arab la yanfi an yakuna mursalan li ghairihim, fa innahu arabi wal qur'anu alladhi nazala alayhi arabi. Qur'anin da aka saukan masa shi ma larabcin ne. Wa awwalu man bashara bi da'awatihi al-arab, farkon wanda da'awansa ta yi mubashara larabawa ne. Fa kana risalatuhu lahum asalan, sako nasu ne a asali, wali ghairihim taba'an, ga sauransu su kumbi. Kama qala ta'ala, akana lin-nasi ajban, akwai mamaki ga mutane, me abu mamaki a ciki? An auhaina ila rajulin minhu, mun turo da wani mutum daga cikinsu, an anzirin nasa, a ce wa duniya kuma gargaɗi. Cikin larabawa aka ɗauke shi, aka aiko shi, sannan aka ce to yi wa mutanen duniya ma gaba ɗaya. Wata ayan ta ce, qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum Jakadan Allah nake gare ku jami'a. To ba dan ba da ba ai kenan dai. Ina da muntuna da nake bi. Lokacin kwashe su bai yi ba, na fasa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.